Irin mahaukaci ne kai mai abiya ce ga yadda za a mishi, kuma abin nan ba wani karuwa ke da shi ba, isan mulki ce ya sa ka yi kai kuma dan kai kana wawa mahaukaci. Wai wani banza nan baƙaƙe wanda aka rene su a nan Abidjan, a unguwar Gulbala. Gulbala an zo ƙarshe kenan a Cote d'Ivoire, a birnin Abidjan, unguwar bakin teku. Nan ne fa Faransai ta same ta yi wani katon masallaci, ta tattali 'yan taɗi ne da 'yan Boko Haram da 'yan ISIS da duk wannan mutsiyatan. A nan ne Faransa da ita da Amerika suka kulla yadda aka yi wa a Gulbala nan a Cote d'Ivoire, da sa hannun ƙasar Cote d'Ivoire, don a lalata mana addini, a sa mana yankon jini. Wato duk wata muguwa aƙida da musulmin kirki suka yi faɗa da ita, suka kashe ta, wadda Yahuda suka cinno ta cikin musulmi, musulmi suka yi amfani da ilimi suka kashe wutai. Yanzu Yahuda suka koma na wannan zamanin da su da Amerika da ƙasashen Turai suka wanke ta, suka zo suka gina ta sabuwa. Kai ka ji wai mutum ne wai ana cewa wai masu jihadi a Mali da Niger. Kai baka san ba ko ɗaya daga cikinsu da aka aihe ka ma cikin musulunci aka aihe ka. Kai kake zuwa can wa'azi, kai ka je can karatu, ka je Borno, ka je Sokoto, ka je Zaria, ka je Agadez, ka je Bamako, ka je ina har da Alƙur'ani. Ba ku taɓa gamuwa da ɗaya daga cikinsu da karatun Alƙur'ani ba. Kawai ɗan iska, ɗan ƙwaya. Riba bi ake ci da shi. Na farko zai kassara al'ummarsu da yankinsu. Na biyu an ɓata rayuwar shi, shi ya sha ƙwaya. Na uku ya ci ma musulunci mutunci don da sunan addini. Amma na rantse da Allah, da Faransa da Amerika da Turawa da 'yan siyasanmu da suka gayyace su sun san wannan mutanen ba musulmi ba ne. Ƙiyayyarsu da Annabi Muhammadu ita sa suka ce musulmi. Sai an ce musulmi 'yan tada ƙayar baya. Kuma na rantse da Allah, yanzu a nan ba mu ne musulmin wace baya, mu ba mu ma da kai. Kai ne kake da kai, mu ban mu ma da ita. Bare mu tada ta, ban mu ma da kai. Mu wannan jaraba ba mu san shi ba na a kashe mutum, a sa bam, a yi kabara, sai da ku da 'yan demokuraɗiyya kuka zo kuka shimfiɗa demokuraɗiyya, kuka gayyato 'yan uwanku shaiɗanu Yahudawa suka shigo cikin ƙasanmu, suka sace arzikinmu, suka raba kawunanmu, kuka kawo jam'iyyun siyasa. Ku yanzu 'yan siyasa Nijar ba ku jin kunya da Allah. Daga conference national mace jaraba ce ba kuma ƙasar nan ba. Kuka kawo jam'iyya, kuka yi jam'iyyu tara, ana muku waƙa aka ce jam'iyya tara duk ta dace, ta haɗe bisa gaskiya, bisa ƙarya kuka haɗe. Sai gashi ba a shekara 3 ba duk kun ƙaryata kanku. Kuka ce duk duniya ba mai gaskiya sai ku, ba macuci. Kuka ce sai sojojin Nijar, sai polisan Nijar, sai jandarmomin Nijar, sai sarakunan Nijar. Kuka ce su ne haɗarin al'umma. Babu mutumin da a nan bai kuka sa, babu wani mutum a nan ƙasar Damagaram ko a Maraɗi ko a Tawa ko a nan wanda ba ku sa bai zagi sarkin shi. Har yanzu shaggu kuna gaba da sarakunan ku. Matsiyatan banza, matsiyatan wohi. A nan garin, a nan ƙasa, aure nawa ko kashe? Wane yana MNSD, wane yana AFC. Ku haɗa faɗa, matar ta rabu da mijin, aure nawa kashe? Mutum nawa kuka tsiyata? Rigima nawa kuka haɗa? Wa da ƙane nawa kuka ga ka gaba? Kuka koma kuka wata gamuwa ta mutsiyata. Shi ba ku haɗu ba a arziki sai da ba'are ya zo ya share ku, sai ku koma kuka sake haɗuwa ku biyar. Kuka ce yanzu kun gane gaskiya, ku za a yi tahiyar gaskiya. Kuka yi ta ƙulle-ƙulle, kuka yi ta ziga 'yan ƙasa lokacin ba su yi da fahimtar ku ba. Suka ƙi bare duk alherin da ya ka gane barewa da ya dawo da Cana, wannan diplomasiya da Cana bayan ku kun kore ta, kun kate wannan, da ya dawo da Cana ya ce to bonus ɗin da za ku bani shine a je a mini binciken ruwan Damagaram, wannan matsala ce nake so in ga ta mutu. Amma da ɗan Damagaram ɗin, da ɗan Maraɗin, da ɗan Tawar, da ɗan Talabirin suka yi tsaye suka ce in dai alheri ne zai shigo Nijar ba su yarda ba. Wallahi suka kashe bare. Aka komo Tanja ya kama ya ɗauko gyaran ƙasar nan, kuka yi zumbul.
Kuka koma Abuja, kuka ce wannan zai kawo, Faransa ta ce muku wannan alheri zai kawo, ku haɗu ku ziga da talaka suna sauraron ku, ku ziga su. Kuka ziga su a lokacin nan ba su yi da gane ku ba. Ana muku hannunka mai sanda, ana ma talaka hannunka mai sanda, kuka zo aka ma Tanja juyin mulki. Kwana bai hiba 10 da juyin mulkin Tanja, sai ga Faransa tana cewa tattalin arzikinta yanzu a wannan abin a garanti na zinari tana ƙasa ta shidda, ita kuma ta da ko giram ɗaya na zinari a ƙasar ta. Dukkanin zinarin da Tanja ya sa aka tona a Samira ce, ku kuka sace kuka tura ma Faransa. Shi wanda ya wannan karan aikin ya zo ya lalata Nijar mai da ta baya, sai aka mashi wata gala. Amma Allah bai ƙyale shi ba daga da ya sarke ta da kanshi. Ku kuma sai Allah ki kashe ku, domin yana so nuna ku ba mutanen kirki ba ne, ki kashe ku ya ƙyale ku. Aka zo aka ba ku mulkin, kuka hau duk abin dala 100 lokacin nan kartu wannan da ake in baka da karta taron la 100 ce ya kuma ta 300. A ruwa kuka ƙara, TVA ta wuta kuka ƙara, mai kuka ƙara, kaza kuka ƙara, kane ne kuka huto ma da wata dokoki menene ta finance. Kuka ƙara ma talakawa kuɗi. Kuka haɗe kai da kamfanonin ƙasashen waje suke ɗiba arzikin Nijar, Nijar tana cikin talauci. Duk wannan bata muku ba. Aka ce to yanzu kuma ku kawo sojojin ƙasashen waje, ku gama kai da ƙungiyoyin su UZ da Red Cross da waye da waye su zo muku da makamai su raba ma 'yan ta'adda. Yanzu 'yan Nijar ɗin nan ma a fara kashe su. Aka yi ta kashe mutane, aka yi ta kashe mutane. Hankalinku ya kwanta, Najeriya ta kuce, Nijar ta kuce, Mali ta kuce, Allah ya wargaza Mali ta huta. Kuna ganin dan hutan Mali ba kawai mace za ku iya murƙushe ta. Allah ya taimaka Burkina ta tsallake. Kuna ganin tunda kuna da Nijar da Najeriya za ku tsallake, za ku iya huta, sai Allah ya ka hutan Nijar. To he kuka he ita ku ba ku gane ba, uwar gidan ta gane an fara shiga danja. Sai ta ce to aje ayi yaƙi. Ku tahi ku yaƙi, abin nan fa sai da yaƙi. Aka zo yaƙin ya ƙi yiwuwa. Mu kuma Allah ya haɗa kan al'ummar Nijar ba bambanci na addini ko na ƙungiya ko na gari ko na jiha ko na farti. Mutane kaf al'ummar musulmi sama da miliyan 27 cikinsu banda 'yan siyasa wanda ba su kai ba mutum 20,000 a ƙasar nan. Su kaɗai suka ware kansu suka ce su ba za su roƙi Allah ba. Aka yi ta addu'o'i, aka yi ta addu'o'i, a karanta Alƙur'ani, a yi sallah, a yi ƙunut, a sabke Alƙur'ani, a yi wane ne, a yi waye, ana Allah ka ba Nijar zaman lahiya, Allah ka kama Nijar sabon arziki, Allah ka taimaki shugabannin Nijar, ka yi riko da hannunsu, ka ba su ikon yin ayyuka na alheri, ka kare su daga makiyansu. Ba haka kai ta yi ba? Har yanzu kuma ana yi ko? Aka ce ya Allah, duk inda makiyin Nijar yake, Allah ka yi masanin shi, Allah ka wargaza shi. Ba haka kai ta yi ba? Mu muna jira mu ga amma Alasan wata da juyin mulki ko tuni ba, Allah ce ba ta nan ba zan fara. Su ai ba juyin mulki za a yi ba, kama su za a yi a hannu da hannu. Da Allah ya tashi, abin da ba a taɓa ba shekaru 150 da suka wuce ba a yi ba. Amerika da Tarayyar Turai a samu saɓani, ta huta daga OTAN, ƙungiyar tsaro ta NATO, ta wargaje, ƙungiyar kiwon lahiya WHO, Amerika ta ce ban ruwanta, ƙungiyar taimakon 'yan sida ta janye kuɗinta, ƙungiyar taimakon 'yan luwaɗi ta ce na janye kuɗina. Amerika Allah ɗora mata baƙin talauci, in ta ci gaba da wannan to za ta talauci. Sai ta hango da a yi wancan babban nai, gara ta fasa mulkin duniya ita ta riƙi ta tsaya da ƙafafuwanta. Yanzu Amerika nafsi nafsi take. Shi kuma duk inda ka ji ana nafsi nafsi akwai tubular sara'ira a cikin shi. Da suka yi ca suka ce Amurka ta ci amana su, wannan abu yana amfani da al'umma Amurka, he ita gwamnatin Amurka ta sa sanata ma'aikacin gwamnati ce i bayanin wai da shi wannan abin ma me kaga Allah ya matsa su, sai ce wannan abin muna tura shi ne dan a yi yaƙe-yaƙe da ta'addanci. Sunan abin ƙungiyar raya ƙasashe ta Amurka, amma sunan ne a aikace ƙungiyar kashe ƙasashe ne ta Amurka. Yanzu da aka fara wani ga wani lauya, ai wannan zahiri suka yi don su kare kansu, yanzu ka ce to za su huɗu kwanti ɗin da suka zuba kuɗin da wanda suka ba kuɗin. Kaga sarkin gargajiya zai shigo, Gwamnonin jihohi za su shigo, manyan sojojin da aka yi badakalar da su za a ji sunansu, shugabannin ƙasashen da aka yi badakalar da su za a ji sunansu. Yanzu kaga in an ji sunansu, daman me riƙe maka.